Sai take faɗin wasu maganganu. A nan maganganu akwai wani ladabi da za mu koya a nan, wanda kuma wala Allah zai bayi zuwa ga wata wani ɗan ta'aliki da da nake so in yi. Kaga a nan ladubban malam. Fatakallama timra'atun fi zalika bi kalami. Sai wata mata sai ta yi maganganu. Ka san maganganun ba masu kyau ba ne. Ita ta faɗa, amma mai ruwaya ya kasa rubuta su. Ya kasa rubuta su. A cikin shurah na Ashifa za ka ji sun ce maganganu ne munana da ba su da daɗin maimaitawa. Ka ji yadda magabata suka riƙa mu'amalantar munanan maganganu, ba za su iya hakaito su ba a mafi yawan lokuta, sai abu ɗaiɗaikun gaban ɗaliban ilimi waɗanda an san hankalinsu ya nuna za su iya ɗauka, amma ba za a rubuta a littafin da kowa zai iya ɗauka ba. Saboda me? Saboda kar a ruɗar da tunanin mutane. To idan har haka ne, matsalar da a kwanan nan ta sake tasowa, matsalar Abdul Jabbar, maganganun da Maulana Fofi a kwanan nan ranar Asabar da ranar Lahadi, jiya da shekaran jiya, sun sake tado da wani abu wanda a nan dama ina so ko da mun kai gani gabar karatu zan ɗan yi ta'aliki. To tunda ma munasaba ta zo, abu na farko, Abdul Jabbar wato mutum ne mai cike da kuskure, domin abu biyu. Abu na farko, maganganun da yake cewa yake maimaitawa din ne, ce riwaya kaza haka take nufi, shi yake sako su fa, shi yake sako su, ma'ana shi yake zuwa da su daga jakashi. Yanzu misali nan wata mata ce, wannan matar ita ce Ummu Jamil, ko da yake Alqadi Abubakar ibn Arabi baya ce mata Ummu Jamil duk da sunanta kenan, sai dai ce mata Ummu Qabihin, mata Abu Lahabin. Ita ce take faɗin wasu maganganu, kaga ta ma faɗa, an san me ta faɗa, amma saboda ladabin malaman hadisi, tunda annabi ta faɗa, ba za su kawo shi a kusa inda kowa zai iya ɗauka ba. Wannan fa ya tabbata an faɗa, amma sun kasa maimaitawa. To kai abinda ba a faɗa ba, ya ka bari ya sawwara a kwakwalwarka kuma har ka iya furtawa? Wanda an faɗe shi ma sun kasa fa maimaitawa saboda girmama ajjanabu tahir sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ba wanda ya faɗa, kai ka sawwara shi a kwakwalwanka, ka ce abu kaza fa haka yake nufi, saboda kwakwalwanka ta samu damuwa, sai kake sawwara kyakkyawar maganganun mutane zuwa ga mummuna. An fahimta? Da ladabi a janabin manzon Allah, ko an faɗa ba zai iya maimaitawa ba. Ɗaya kenan. Da aka faɗa ya maimaita, wasu malamai za su ga yayi kuskure cikin iya maimaitawa kawai da yi. To ya ba a faɗa ba? Dalilin da yasa da ce ba a faɗa ba, waɗannan hadisan duk da yake kawowa kan aje gidansu kowa, baban shi Sheikh Muhammad Nasir Kabara rahmatullahi alaihi ya karantar da Bukhari daga farko zuwa ƙarshe, ya karantar da Muslim daga farko zuwa ƙarshe, da sauran waɗannan littattafan. Duka waɗannan hadisan ya bi ta kansu, amma da sa'ar manzan Allah. In ka barrantar da sa'ar manzan Allah, ka barrantar da Sayyidina Umar. In ka barrantar da Sayyidina Umar, ka barrantar da Abdullahi ibn Abbas. In ka barrantar da shi, to dole sai ka ce wannan hadisin na barwa Bukhari kayan shi. Amma a Najeriya aka samu wani saboda gaskata Bukhari ɗin nan ya dawo ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba da manzo Allah ya rusa shari'a, wal iyadu billahi. A Najeriya ake mutumin nan. To wannan mutumin in baka kai zuciya nesa ba, bai harzika ka ba ka zagi Bukhari ko ka kare shi. An fahimta? Wani ya zo ya ce manzo Allah ya je gidan wata mata, ya kwanta a gidanta, ya yi bacci ba muharrama shi ba, ya tada kai, ta zo tana fitar masa da kwarkwata. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin duk shurah Duk shirra na Bukhari da Muslim in suka zo hadisin nan cin wuya suke wajen fitar da ma'anar. Kauji sun bugo nan, sun bugo nan, sun bugo nan, in suka haɗu sai kaga sun rabu. Wani ya ce a'a, ai muharraba shi ce, kamar yadda al-Imam Nawawi yayi ƙoƙarin kawowa, kila ta muharraba shi ce ta shayarwa. Sai ka ji wasu sun ce sam, tarihi ba inda ya tabbatar da wannan magana, ba inda suka haɗu da manzo Allah wajen shayarwa Ummu Haram. To maganan nan ta yi tsawo, ta yi tsawo, why not ka baro Bukhari kayan shi kawai a wuce wurin? Saboda in ka dage sai ya tabbata, to sai ka sha wahala kafin ka iya ma wani musulmi bayanin hadisin nan. Dan Allah dan annabi, ka auna malaminka da kake ganin girman shi sosai, shi ne zai zama yau ya je gidan iyalin wancan ya kwanta a gadanta ya yi bacci, ta dafa mai abinci ya ci, ya kwanta a ɗakin ya yi bacci, ta zo tana masa kwantan kai gidan ɗalibin shi wancan, gobe an gaishe gidan ɗalibin shi wancan. Dan Allah yanzu ko malamin ka ka danganta mu wannan ɗabi'ar? Balle sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, wanda Qur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin. Khuluq din ma fa sai da Allah ya girmama khuluq din na manzon Allah, azim. To irin wannan magabatan mu idan suka zo irin waɗannan hadisan suna yin wani abu. Akwai ka'ida ko da yake cikin ayatu sifat ne, amma na iya tatbikin ta a nan: wa kullu nassin yuhimu tashbiha aw wil wa aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nassin da ya kawo maka tashbihi ya rikitartar da kai, to kai ɗayan biyu: ko kai ta'awilin shi dan ya dawo maka daidai, ko kuma kai tafwidin shi, ba ka karyata ba, kai tafwidin shi dan me? Dan a samu dai ka tsarkake wannan janabin da ake magana akai. To sai waɗannan mutanen suka zo suka ce san ba haka ba. To wannan abun shi yake promoting ɗan ƙalaƙato. Abu na biyu gaban wannan shine, wai shin karatun ilmul hadisi da suke yi dama a baki ne kawai kawai haddace ka'idoji aka yi an kasa tatbiki? Menene ma'anar illa? Hadisi la yakunu hadisu sahihan illa idza tamala fihi shurut. Hadisi ba ya zama sahihi sai idan ya zama wasu sharuɗa sun cika masa. Daga ciki shine awwaluhu sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashud aw yu'il yarwihi adlun dabitun an mislihi. Sharadin hadisi sahihi dole sai ya zama isnadin shi muttasil ne, ba in ya isnadin. An ji ɗaya, dole rijalun sanad ɗin su zama dabitai, su zama adilai. Sannan dole sai ba ya kukuta daga shizuzi, dole sai ya kukuta daga illa khafiya. To ina ake samun shizuzi da illa khafiya? Ana samun su a matani mafi yawa, ana samu a sanad. To menene ma'anin illa khafiya ko shizuzi a cikin matani? Dukkan mu mun yarda duk hadisin da aka samu illa khafiya a cikin matanin shi, ko da isnadin shi ingantacce ne, sunan wannan hadisin mardud. Mardud ba hadisi ba ne maqbul, hadisi ne mardud. To menene illa khafiya? Mu fara da shizuzi. Wannan abu na kusa da kowa ya sani shine idan rawi adali dabiti sai ya ruwaito wani hadisi, sai aka samu wani rawi da ya fi shi dabt, ko ruwat ɗin da suka fi shi yawa suna da dab, sai suka ruwaito wani hadisi, matanin shi sai ci karo da matanin wannan. To yanzu nasu sunan shi mahfuz, na wancan sunan shi shazi. Me hukunci hadisi shazi? Makabul ne ko mardudi? Mardud. A shizuzi kenan. A illa khafiya shine sai suka ce hadisi ka ruwaito shi sai ya ci karo da nassin Alqur'ani, to dukkan isnadin shi wannan hadisin ya zama mardudi. Duk ingancin isnadi ya zama mardud. Na biyu, sai ya ci karo da riwayar waɗanda suka fi shi inganci, ya zama riwaya ce ta awsaqu min ar-rawi al-awwali. To shi ma ya zama shaz da mahfuz. Shi ma wannan illa ce, ana raddin wancan hadisin shaz din, sai a ɗauki mahfuz. Ko kuma hadisin nan ya saba da hankali kwata-kwata ko da wani waƙi'i, shi ma wannan hadisin dukkan isnadin shi za a yi raddin shi.
Idan an bi hanyoyin aljam'u wa tarjih ya ƙi yiwuwa, sai a yi raddin shi. An gane wannan? Ina ce radd, sai a watsar da shi kenan. Ɗayan biyu, ko dai zama waƙafu ko kuma zama raddi ga baki ɗaya. An fahimci wannan? To ina suke da wannan karatun ne wai? Ba su san shi ba ne? Ko kawai tsabar san jafa'i wa janabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Yanzu misali, irin waɗannan abubuwan da suke ƙara promoting masu ƙur'aniyya ɗin, wannan yan ƙur'ani ɗin da ake faɗa. Na taɓa ganin wani hadisi, wani kili guda biyu na wani babban malamin yan ƙur'aniyun da wani malami a Kano, yana nan wajen Triumph yana karantarwa. Suna wai ya tashi zai ba wani raddi. Shi wancan yayi maganar ruwan Zamzam, hadisin Zamzam, ma Zamzam lima shuriba lahu. Ya ce wannan hadisin su kansu wanda suka rawaito shi sun karyata kansu, in ji shi wancan mutumin. Ya ce wai dan saboda Allah, in Zamzam yana maganin cuta, ya za a yi ka je Maka ka isi asibiti? Ai ya ce mujarradin su yi asibiti a Maka kawai karyata hadisin ne. Ka ji shubuha. Shi wancan da ya tashi bashi ansa, da na ji amsar wallahi sai ne dariya. Na ce to wallahi da ya sani ma da bai magana ba. Bahaushe ya ce da muguwar rawa a rikin tashi. Saboda wannan maganar, duk mai hankali idan ya ji zai ƙara raunata ra'ayin masu kare hadisin nan, ya ƙara ɗaga fahimtar ko ra'ayin masu karyatawa. Sai shi ai ba su gane ba, daga cikin mu'jizar ruwan Zamzam har yanzu baya jawo a fayim. Allah, yanzu wannan me bai making sense ba. Wai yanzu wannan raddi ne? Ko ma abin da da ya gama sai a ce masa to gafarta malam, wannan magana ko yara yan firamare bai kamata ga ita ba. Yanzu ita rijiyar Zamzam ɗin tana ina? Asalin ta fa tana cikin harami inda ake dawafi nan a ƙasa. Idan ka wuce Makamu Ibrahim, ka ɗan dawo ɓangaren dama kaɗan, setin Alhajar Aswad, ka ƙara yin gabar, saboda Makamu Ibrahim yana gabar da ƙofar ɗaki ne, yana gabas da Ka'aba ne. Ga ƙofa, idan ka shawo kwana ɓangaren gabas, ka shawo kwana daga Alhajar Aswad, za ka iske Multazam, sannan ka iske wannan abun, za ka iske Multazam, sannan ka iske ƙofar ɗaki. To in ka ɗan ƙara gaba kai gabas, za ka iske Makamu Ibrahim, setin ta ɗan ba. To idan ka dawo dama daga Makamu Ibrahim, setin Alhajar Aswad, sai ka ƙara yin gabas, za ka iske rijiyar Zamzam. Me yasa yanzu ba a garin ta? An rufe ta duka. Bakin rijiyar yanzu sai da aka yi ciko kusan mita 2, bakin rijiyar yana ƙasa. To da Allah, tun da an rufe ta, ta ina ake samun ruwanta? Guga ake zirawa janyo? To ya ce daga karamata wai ruwan baya bin pipe. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu haka inda ake sarrafa ruwan Zamzam a zuba shi a kwalaban nan da kuke gani da gora-gora ɗin nan da ake kawowa daga Ka'aba, daga inda rijiyar take, an ja 5 kilomita 4 cif. Ko da yake wasu sun ce ya kai kilomita 4.2, wato mita 4,200 daga Ka'aba zuwa wata unguwa Kudai, can ake tura ruwan ta pipe. Kullum duk awa ɗaya, a'a, duk minti ɗaya, famfon pipe guda biyu, wato sama guda biyu aka sa a cikin rijiyar, ita ke harba ruwa. Wannan sama ɗin guda biyu, kowace ɗaya tana ba da ruwa duk second kwatankwacin lita 11 zuwa 18. Haka in ka ɗauka lita 18 duk a minti ɗaya ana tura ruwa zuwa Kudai daga wannan rijiyar a kowane pipe guda ɗaya, lita 1,110 duk minti ɗaya. Shi zai baka a awa ɗaya ana samar da ruwa lita 66,660. Amma malamin bai sani ba. To yanzu da ya zo ya faɗi wannan, sai aka samu wasu sun zo sun gane wannan karatun. Da Allah, maganar malam rauni ta ƙara wa hadisin ko ƙarfi? Ya ce daga karamar hadisin ruwan baya bin, daga karamar ruwan baya bin pipe. Da Allah da Annabi, irin waɗannan mutanen, mu shawarar da muke basu, in har suna so su magance matsalar Abdul, domin matsalar Abdul Jabbar ba yau aka fara ta ba, tsawon lokaci ne. Su waɗannan gulat a cikin lamarin hadisi wasu tunanin mutane gare su cewa akwai sira tsakanin masadir, tsakanin Shi'a da Sunna. Shi'a suna da masadir ɗinsu, Sunna suna da masadir ɗinsu. 'Yan Sunna sun rushe masadir ɗin Shi'a, don haka 'yan Shi'a su ma suna ƙoƙarin rushe masadir ɗin Sunna. To ƙoƙarin ba masadir ɗinmu na Sunna kariya shi yasa ake kudu.
Tattake ka duk abin da Bukhari ya ruwaito kawai dole ne alal aini war rasu. To gafarta malam, in duk abin da Bukhari ya ruwaito makabuli ne ba mardudi a ciki, menene bambanci da Alqur'ani? Ɗaya kenan. Na biyu, menene dalilin da malaman hadisi suka samar da illa a matani? Idan ba ka ce maka illa a matani, daman an riga an gama da isnadi ya inganta fa kenan. Dan idan isnadi bai inganta ba ma a kallon illa a matani, za a ce a'a, wannan matanin isnadin shi bai inganta ba, dan haka shi kan shi daman mahallin shi ne. To amma isnadin ya zo perfect amma matanin ya ki zama, to shine illa a matani. Kuma wannan illar fa da ake ta ƙoƙari a ce hadisi sahihi, a da'ifi, a hasani, a cikin wannan littafin ne, ba Qur'ani ba ne ake gano hadisi sahihi da da'ifi. Saboda dole mu kalli waɗannan masail din a ilmance, dan Allah dan Annabi a daina ɗaukar waɗannan kabaya din ana maida su shakhsiya. Ai wane ne ya faɗa, dan haka za mu goyi bayan shi in mu mutanen shi ne, za mu saba da shi in mu ba mutanen shi ba ne. Ba zai taɓa yiwa ya addini haka ba. Yau ka ganni dai, duk wanda ya san ni ya sani da Maulana Prof, amma ba haka yana nufin duk abin da ya fito daga bakin Maulana Prof ba shine 100% fahimta ta. A'a, zai iya yiwuwa ya ce kaza, ni kuma in ce aka rauka Allah, ni ko kaza na fahimta. Masalan ba laifi ba ne, kuma shi ma yana son haka, saboda ai bai naɗa kan shi ma'asumi ba. To ya kamata dukkan sauran al'umma su mu'amalanci kabaya fiye da wannan, amma wallahi mutanen can sun kasa. Abinda ake so a fahimta, idan har Abdul Jabbari zai zo ya yi ilzamin wasu miyagun maganganu, yana ce wasu ne suka faɗa ba shi ya faɗa ba, ya hakaito su don ya kare, a yaƙe shi saboda sunan shi Abdul Jabbar dan fahimta kaza. Amma a samu wasu mutane su kuma suna kawo wasu maganganu da ba su dace da janabin manzon Allah ba, su ko ba wai kawo suka dan su kore ba, a'a, so suke sai sun tirsasa al'umma sun yadda da wannan magana, kuma an sa musu ido an ƙyale su. Kun yadda cewa wannan abun dan manzon Allah ake yin shi? Ba dan manzon Allah ba ne. Inda dan manzon Allah ne, Abdul Jabbari maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Lawal Triumph maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Sani Rijiyar Lemu maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Jan wannan ba Jambulo, wancan na Taraba, Jalingo, maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Dan me ba ma kallon Abdul Jabbari da Kadiriyar shi, ba ma kallon Jambulo wannan ɗayan Jalingo da izalan shi, ba ma kallon Rijiyar Lemu da salafiyyar shi, ba ma, a Annabi Muhammadu muke kallo. Ba an yi Abdul Inyas ba da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yan ɗariƙa suka ɗau mataki akan shi, ko ba yi ba? Ya gudu ya ɓoye, amma a yan ɗariƙan da Profesa Makari aka yi yadda duk aka yi, aka zaƙulo shi, aka kama shi, aka ba jami'an tsaro, jami'an tsaro suka sake shi. Laifin wa yanzu? Laifin mu? Mun yi wajibin mu. Taka Lafiya ɗauri nawa sha? A gaya mun ɗan izala ɗaya da ya sa aka kama Taka Lafiya. Shi yasa da ya fito ma yana waƙoƙin shi na zage-zagen jin zafi, bai zage ɗan izala ko ɗaya ba, dan ya san ba su suka sa aka kama shi ba. Muna yin bakin gwargwado. Ɗazu na ga wani ƙazami, wani ya turo mun bidiyon shi, ban ma san shi ba wallahi, ban taɓa ganin shi ba sai ta dalilin wannan bidiyon. Ya fito na maganganu, abin da ya sa Farfesa Makari yake wannan maganan saboda ya san aƙidan su ne irin wannan a rayuwar na Abdul Jabbar suna nan cikin ɗariƙan su. Ƙarya yake, ƙarya yake. Abdul Inyas Taka Lafiya babban misali ne. Ni yanzu aka yi na shakhsiyan, ai Taka Lafiya ko jiya bera ya sha, ko da yake ya sha din tunda ya fidda mu daga ɗariƙa, ya yi maganganu da yawa akai na da shi da yaran shi, ko kun yi ta bibiyan abin lokacin. Amma ni dai ko Taka Lafiya fidda daga ɗariƙa, ni dai na san ban fita ba, amma ni ina daga cikin mutanen da suke magana kan shakhsiyan. Ban kalli soyayyar da ya ce yana wa Shehu Ibrahim ba, ban kalli cewa ya ce shi dan Tijjaniya ba ne. Na ce abin da ke kuskure ne ko ban yadda ya faɗi kalmar da ni a wurina ce kafirci ne. Da ina da iko ku zan sa a kama shi a ɗaure, ban da wannan iko. So da haka mu muna yi bakin gwargwaro. Wallahi bari ku ji in ɗauko muku daga sama. Na taɓa faɗa a irin wannan majalisar, wallahi tallahi Shehu Ibrahim, wallahi alaƙar mu Shi guda ɗaya ce, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
In ka cire wannan, ba mu da kowace alaƙa da Shehu Ibrahim. Amma masoyin manzon Allah ne, mutafalin fi mahabbati Rasulullah. Ya za mu yi mu bi Annabi ba mu bi shi ba? Ba yadda muka iya ne, ya rigaye mu a wannan janabin, shi muka iske a wurin. To fidda shi zami. Sayyidina Abubakar, wallahi alaƙar mu da shi Annabi Muhammad ne. Yau abinda Sayyidina Abubakar yayi wa manzon Allah na kyautatawa, da Abu Jahil ne yayi wannan abin, da Abu Jahil za mu yi ta faɗa muna cewa radiyallahu anhu. Abinda Abu Jahil yayi na munana wa manzon Allah, da Abubakar yayi wannan, da shi za mu riƙa faɗa muna la'anta. Amma sai aka ce Abu da Allah da Abubakar da Abu Jahil, wane ne dan uwan wane ne bare? Ba mu da dan uwa na jini a cikin su. A'a, wa ya bi Annabi Muhammad a cikin su ya zama namu, wa ya bi Annabi Muhammad a cikin su ba ruwanmu da shi. Tun daga kan sahabbai ila an yarita Allahu al-ardha wa man alaiha, mu fahimtar mu kenan. Duk wanda kaga mun riƙe, mun laluba, mun same shi da Annabi Muhammadu, to mun iske hajan mu a wurin shi, mu lallaba mu lashi rabon mu.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Sabanin haka ba ruwanmu da kowa. Da haka mu dai ba kuma wala nuzaki ala Allah ahadan, ba muna kare kanmu ba ne, amma in duniya za ta yi mana adalci, babu al'umman da suke raddantar yan uwansu akan kuskure wallahi kamar yadda muke yi. Ni a irin wannan har yankon jini na yi a wajen wasu. Ba zan manta ba, baya da watanni mun zo wajen wani walima na ɗaurin aure, sai wani daga cikin 'ya'yan manyan shehannai a ƙasar nan, manya sosai, halifofin Shehu, wani matashi ne dan yana gani na, kai ne wane, so na ina da magana, ya ja ni gefe, ya ce wai na zagi babansu. Ban zagi babansu ba, ko hauka nake yi. Yau daga cikin aƙidata, wallahi duk inda mahaifinsu yake a lahira na yarda Allah ya kai ni, banda wannan ja, duk inda mahaifinsu yake a lahira wallahi na yarda Allah ya kai ni. Kai ni yanzu Allah ya kai ni inda mahaifinsu yake, wallahi ni a wurin sharafi ne. Ba wai in ce ina da shakku da kokonto ba, ni ƙarshen baiwar da Allah zai mun ya kai ni inda mahaifinsu yake, aƙida ta kenan. Kuma wanda ya zagi mahaifinsu inda ƙarfi na ya ƙare. Amma dan ka sanyo hoton mahaifinsu ka danganta kanka da mahaifinsu ka yi ɓanna, zan ce kuskure ne. Kai ko ɗan da mahaifinsu ya haifa ya yi kuskure, zan ce kuskure ne. Zan kuma ce wannan hanyar da kai ba ita ce hanyar babanka ba. Kuma kar ka yi mamaki ma kila ni yanzu in fi ka kima a wurin mahaifinka da zai wayo in ni na yi abin da ya yi kai ka kasa. Wannan shine fahimtar mu. Shi yasa wasu lokuta da ke ni baki na wani lokaci ba linzami gare shi ba, har waɗanda ake ganin ba sa takuwa ina yin magana akan su, amma wallahi ban taɓa yin magana akan wani dan kaskantar da shi ba. Amma dai ina ce ƙabiyya ta fi min shi, bin hanyar manzon Allah ya fi min shi. Idan ya sauka daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk girman shi ba zan ƙi shi ba shakhsiya, amma zan ci abin da yake kuskure ne, bana tare da wannan abu. Radda ya fasa ya dena, muna tare da mun ba shi nake ba, aikin nake yanzu ya bar aikin, shikenan mun shirya. Wannan shine matafiyar mu, wannan shine aqidar mu. Dan haka ƙoƙarin cire wannan mas'alar daga zati shakhsiyar manzon Allah a riƙa siyasa da ita, wallahi musiba ce. Al'umma a tsaya kawai Annabi Muhammadu ake magana. Waɗancan abubuwa na siyasa a haƙura da su, wane ya faɗa ɗan ƙungiya kaza ne, ɗan fahimta kaza ne, ka fifita Annabi Muhammadu fiye da ƙungiyarka. Saboda haka waɗannan dai su ne abubuwan da nake ganin zan ɗan sa bakina a kai domin ƙoƙarin mutane su fita daga lamurran siyasa a cikin wannan harkar, ai concentrating akan issue, akan qadiyya. In dai da gaske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake wa, ina maimaitawa, wancan yayi an mai tsiye, to wannan ma ko dan wace ƙungiya ne. Kuma wannan shine abin da Maulana yake magana akai. Waɗancan da suka yi ba a kama su ba, ashe wancan da aka kama dan baya da gata ne, shine kawai abin da yake nufi. Ba ya musanci cewa yayi laifi ba, yes yayi, shine abin da Maulana ke magana. Bai musanci Abdul Jabbar yayi laifi ba, yayi.
Amma da yayi aka kama shi, wani yayi irin shi ba a kama shi ba, to kama wancan rashin gata ne. Shi ne kuma maganar da ke.
Wallahi shi ne magana na gaskiya.
Da ashe shi ma yana da gata irin na wane, shi ma da ba a kama shi ba. Da ashe wannan wane shi yake da rashin gata irin na wancan, shi ma da an kama shi. Da abin da yake nufi fa. Amma an ɗauki maganar shi an yi dabatin, sai maganganu ake, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza.
Kuma sun san haka.
Kuma sun san haka wallahi. Mutum ko mahaukaci ne, ai ba zai tuhumi Profesa Magardakin manzon Allah ba. Amma wancan wawan sai da bayyana wannan kalmar. Wai daman da awan son da yan dariƙa suke ce suna wa manzon Allah huɗu ƙarya ce. To Allah ya san muna son manzon Allah. Manzon Allah ya san muna son shi. Na sha buga misali da zaka gane yanzu a aikace a duniyar nan. Allah ya nuna wa duniya su waye masoyan manzon Allah. Shi yasa mu din da ake kabi har yanzu duk abin da ya shafi Annabi Muhammadu duniya ba ta munaza'a da mu. Ina yawan buga misalin nan, yau idan wani ya zo ce shi jikan Annabi ne yana neman masauki wajen shi za ta mu. Wai ma'ana ga wanda suka damu da kakanka. Shi ne ma'anar. To in banda wannan akwai abu daban. In littafi aka buga na yabon manzon Allah mu za a kawa. Wai ga wanda suka damu da wanda ka yaba, kai musu su tsaya. In kasida aka yi ta yaban Annabi a wurin mu za a ji. Shi ya sanya ma duk mawaƙan Annabi sun haƙura su yan dariƙa ne, ko da ba sa yin ta. Mutum ko ba dariƙa da ya koma sha'iru sai ka ga ya so hoton Shehu, saboda ya san ga yan uwan shi yanzu ya ɗauki layin wasu, ko da da ba layin shi ba ne. Da Allah an saba da wannan? Ba saba ba, duk duniya ta shaidu wannan. Hakan zatanka haka nan Allah ya bar mu mu zama haka. Ba duk abin da ya shafi manzo Allah mu ake kawo har maki, har maki. Idan abu ya shafi manzo Allah sai dai turo gidanmu. Yau da wani zai zo masallacin yan izala ya ce jama'a din sharifi ne, gashi gashi gashi, za su tura shi zawiya wallahi.
Wallahi.
Kuma ma za su tura shi zawiya bayan sun masa ihana, sun nuna su wannan ba harkar su ba ne. Laifin shi ya ce shi jikan Annabi ne, kila da ta shi jikan Sardauna ne, har sai ya nuna shi ana cewa wallahi wallahi da jikan Sardauna ne, abin sha'awa. Amma jikan Annabi ka tafi wajen mutanen Annabi, maki ne mana wannan shaidar. In an magana sai ce to ai sharautan ma ta ƙarya ce. To kai na ruwanka? Ba dai ya ce Annabi ba? Kamar idan annabin da ya faɗa mana ƙaryan kai ai shi yayi ƙaryan ko, to wala Allah zai kama da laifin ƙaryan. Allah zai baka ladar kayi wa jika Annabi hidima, shi kuma can da ya je ƙarya shi da Allah. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Yanzu to yanzu idan aka zo ni sharifi ne, sai ka ce ƙarya ne, ni kuma na ce a'a gaskiya ne. To ni da kai wa zai ki da hujjar ƙaryata ko gaskatawa? Kawai kai ka ƙaryata saboda wani dalili, ni na gaskata saboda da wani dalili. Da ka bi ni zaka iske da na gaskata, dalili na na gaskatawa abu ɗaya ne, tunda dai an ce Annabi Muhammadu an kure mun lissafi ne, shikenan kawai. Shi yasa zaka riƙa hakaito irin wannan maganganu daga bakin shehannanmu. Zaka ji ana cewa a Shehu Muhammad dan Almajiri radiyallahu anhu na Kano, aka ce yana cewa ko ciki ɗaya aka haife ku da mutum tagwaye, ƙarshe dai kenan ko tagwaye, sai kuka girma tare da shi, kawai kana na wata sai ka ce shi fa sharifi ne. Shehu Muhammad Almajiri ya ce ka gaskata shi kuma kamar hidimar sharifai baka faɗi ba. Ƙarshe fa kenan. Su kawai abin da suke kallo, ai cewar da ya yi jikan Annabi, sai ka riƙa kallon annabin a jikin shi, kai masa dan annabin. Kai ka tsira, ai ka haye da kafin ya ce ma sharifi baka bar ba. Kai yana faɗin Annabi, ashe kai soyayyarka da Annabi ta kai har ƙarya za a iya yi da Annabi, a fake da Annabi amma ƙarya kai nasara. Wannan shine dai mashayar mu, kuma shine fahimtar mu da matafiyar mu. Na tsawaita ka wannan matsalar, to amma gaskiya muhimmiya ce ni a wurina, kuma ina zato a irin wannan iskan da take kaɗawa ba za a rasa abubuwan da za a cirata waɗanda za su yi wa al'umma amfani ba, domin a gane haƙiƙar wannan dambarwar. Ni a wurina na so a ce dambarwar nan ta mutu tintini, to amma tunda lokaci zuwa lokaci tana taso, kuma dole ta taso. Yan ƙur'aniyin sun taso, kuna promoting ɗinsu. Wani ya zo yana kawo hadisai ƙazamai, yana dagewa shi bai yadda da tawili ba, shi yadda lafazin ya zo shi kaza, dole sai an liƙa wa Annabi wannan ƙazantar, shi ya fiye mai jin daɗi da a ce a'a an baro Bukhari kayan shi. Kuma mun ba wa karanta Bukhari bakin ta sai mu ce hadisi na Bukhari ba mu gane ba. Magabata fa Har ayyuka suka yi na sharhu mushkilul hadis, suna nan rubuce-rubuce da yawa da aka yi akan mushkilul hadis. Me suke ƙoƙari? Girman wannan rawin suka kalla da yadda ya yi ƙoƙari, sun san sun mai shaidar san manzan Allah ba zai kirkiro abu dan ƙarya ko dan suka ga janabin manzan Allah ba, sun tabbatar da haka. To amma hadisin ya ki zama, sai su yi ta ƙoƙari, wai ƙoƙarin su su barrantar da janabin manzan Allah, kuma ba su karyata wannan mai hadisin ba. Da Allah ba su yi adalci ba. Amma kai kawai ka zo ka ce ai dole ƙara a jingina wa manzan Allah abin da bai dace ba kawai dan a gaskata malamin hadisi. Ba dole mutane idan suka yi fushi ba su ce shi ma mai hadisin kai yake a wuce wurin kawai. To me ma'asumi kaza ga an mai karen nan, an mai karen nan, an ga girman shi, darajar shi, kawai wani dan baranda ya zo yana neman wai dole sai an liƙa manzan Allah kaskanci saboda wani mai ruwaya. Wannan fa shine asalin wannan rigimar. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki. Yana ganin za mu hakura haka, lokacin sallah yayi. Ban sani wa kila ko da tambaya, in ya so in mun dawo ranar Laraba Allah kai mu sai mu sake farawa daga farkon babin insha Allah. Na'am.
Maulana, me hukuncin wanda yake jan mota sai wani ya shigo ta gaban shi sai ya buge shi kuma ya faɗi?
Na'am.
Wannan zai yi azumi ko kuma ba zai azumi?
Ya ce mai hukuncin wanda driver yana tuka mota sai wani ya shigo ta gaban shi, ma'ana gitamar, sai ya kaɗe shi ya rasu, zai yi kafara.
Eh. Ko da ba musulmi ba ne?
Ko da ba
Shi wanda ya mutum ba musulmi ba.
Ok, ba musulmi ba ne? To, matsalar kafara ga wanda ba musulmi ba, malamai sun yi ta magana. Ya mutu ba a ya ka kashe wanda ba musulmi ba khata'an, ba amdan ba, za ka yi kafara ko ba za ka yi ba? An yi ta maganganu. Maganan diya ce dai wannan babu, ba za a ba da diya ba a kan shi. Amma dai maganan kafara malamai sun yi ta maganganu. Wasu sun ce za a yi kafara saboda ayar da ta zo bata ambata kafara ba akan wanda ba musulmi ba. Sai wasu suka ce to tun da dai rai ne, a je a ɗauko wani nassi daban a haɗa da wannan a yi kafaran da shi. Wasu kuma su ce a'a, ba za a yi ba tun da ba ambata ba, ma'anan shi ba za a yi ba ne. So matsala ce ta saɓani a kai. Na'am.
Ne ya bi sallar ƴan ƙalaƙato sallah, to kuma bai san ƴan ƙalaƙato ba, sai aka samu ƙabli ko ba'adi, suka ce su kuma ba sa yi. Kai za ka tashi ne ka yi ko kuma za ka yi wani sallar ne?
Mutum ne ya bi yan qur'aniyun, ka ce kala ka, to ni ba zan faɗi wannan kalma ba tunda ba sa son sunan.
Ya ce Qur'ani.
Yan qur'aniyun ake ce musu ko? Na'am.
Ya kama su, su kuma sun ce ba sa kabli. Wai to kai za ka tashi kai kablin ne kuri ko za ka sake sallah?
Ko kuma za ka sake sallah?
Ya bi limami wanda bai yarda da kabli da ba'adi ba, kuma sallar kabli ta shiga, liman ya ce shi ba zai yi ba.
Na.
To kai kuma fa? Ta rigima. To, wato sai ka duba me ya haifar da kablin. Idan sunnoni biyu ne aka bari zuwa sama, abin da dai a ka'idar malaman fikihu za a iya sake sallah dan shi. To sai ka hukunta ai tun da liman bai yi ba. A ƙa'ida ku abin da ya samu sallan nan in ba a yi mata kawai ba sallah ta bashi. A fahimta karatunka. To yanzu sallar liman akwai ta ko babu? Eh? Sallar liman babu. To tun da sallar liman babu, ta mamu fa? To yanzu ku duka ba ku da sallah. To dan liman ya ce ba zai rama ba, kai sai ka ce ba za ka rama ba. Sai ka sake. An fahimci me nake nufi? Ma'anan shi ka kaddara misali sallan nan da aka yi liman din baya da alwala. Misali sallar ta ko bata yi ba? Bata yi ba. Sai ka ce liman baka da alwala fa kamar sallah, sai ce wallahi ni tunda na riga na yi ba zan sake ba. To kuma kai sai ka ki sake ba? Dan liman ya ce ba zai sake ba, sai ka sake. An fahimci me nake nufi? Dan haka amsar shine shi da ya ce ba zai sake ba in dai ka'idar, amma idan sunna guda ɗaya ce aka bari sai ce ba zai sake dan wannan ba. To ai daman mutumin da ya bar sunna guda ɗaya a cikin kabli kuma ya sallame, Ya manta bai tuna ba har sai da abu lokaci ya ɗauki tsawo ko ba sai ya sake ba. Amma in dai ta kai sai an sake, to sallan ku kai da liman ta ɓaci. Dan liman ya ce ba zai sake ba, kai kuma ka sake mana. An fahimci ma'ana? To amma dai diba da wannan sai a kiyaye wajen bin su sallah din, ba dan itikadin kafircin su ba. Ba zan so kutsawa cikin wannan matsalar ba. Lallai yes, akwai inda in sun yi furuci da wannan ma'anar to kafirci ne. Cewa Buhari ya ruwaito hadisi annabi ya faɗa, sai suka ce mun yarda annabin ya fi faɗa ko ba mu gardama ba, amma ba mu yarda ba, to wannan kafirci ne. Amma idan suna kokonto ne wannan maganar da aka ce annabi ya faɗa, su ba ma su yadda annabi ya faɗa ba, ƙarya aka wa annabi, to wannan fasikanci ne. To a ƙa'ida kuma hatta fasiki mu a malikiya ba abin shi sallah. Shartul imami zakarun mukallafu atin bi arkanin wa hukuman ya'rifu wa ghayra dhi fisqin wal hanin. Ba abin liman fasiki, da haka sai a ƙi bin su sallah dan fasikanci a wannan ma'anar ta biyu, ba dan kafirci ba. In kuma sun kai ma'anar farko, ridda ce. Annabi ya faɗa ka ce baka yadda ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka wannan gabar kenan idan muka kalla cikin duka ma'anonin guda biyu, bai kamata a bi su sallah ba saboda kuɓuta. Na'am, akram Allah.
A baba ne kafin ya rasu.
Na'am.
Sai ya ce ma yaransa, idan na mutu, abu kaza da abu kaza, kamar gida ko fili ko gona haka, duk wanda aka raba aka ba shi ya sai da nashi, Allah ya isa. To kuma bayan ya rasu ɗin, sai aka samu wani wanda ya siyar wa abin da aka ba shi. Ya hukuncin wannan?
An ji tambayan shi, baba ne yake da 'ya'ya, sai ya yi wasici cewa idan ya rasu aka raba gado, duk wanda ya gaji wani abu bayan ran shi kuma sai da wannan abun da ya gada, bai yafi mai ba. To ko bayan rasuwan nashi sai wani daga cikin 'ya'yan ya zo ya sayar da abun gadon, me hukuncin shi? To na farko, babu ba masumi ba ne, da haka irin wannan ɗanyen hukuncin ya ɗan yi tsauri. Ai baka san me zai taso ma wannan ɗan naka ba. Misali, ka bar gida, sai ya zamana ƙila wannan gidan ko fili, sai zamana yanzu an mai da wurin unguwa, duk maƙotan gidajen mutanen banza ne, fasikai. Ya ɗanka zai zo ya haifi 'ya'ya a wannan unguwar su tashi cikin fasikai ba tarbiyya? Misali, miyagun makota. Ya kamata ya sayar da gidan ya je unguwar mutanen kirki saya masalan. Kaga wannan dalili ne mantiqiyan. Sai ka ce kai kayi itlaqi kawai in ya saida baka yafi mar ba, ai baka mai adalci ba. Darura za ta iya tasowa ko ba yadda komai da zai iya sayarwa ya fita daga wannan darura sai wannan. Kai kuma ka zo ka gita wannan, Allah ya isa, kai baka kyauta mar ba. Da haka iyaye su riƙa sanin me za su faɗa, su san cewa dukiya da suka tara tana tasu ne tare da numfashinsu. Daga ranar da numfashinsu ya ɗauke, ta zama ta magada mulkan wata sirifan. Ba hannun uba ko wanda yake mai dukiyar a cikin wannan dukiyar, babu, ta zama ta magada, full control, abin da suka ga dama su yi da ita su yi. Kuma duk abin da suka yi da ita bayan rasuwar baba kansu ne, ba kan mahaifin ba, ba kan mai dukiyar ba. Sau da haka ashe a riƙa takaitawa. Amma idan babin tattali ne, ta iya yiwa ya lura da 'ya'yan almubazzarai ne, ba su san tattali ba. Yanzu nan kila saboda ya saya wa budurwar shi iPhone zai iya zuwa ya sai da filin wannan, aka ja kunnen shi aka ce kar ka yi, an taimake shi. Saboda in aka ƙyale shi da wautan shi zai dawo ya rasa ne gaba ɗaya, kuma ya koma talaka yana roƙon mutane. To idan a wannan babin ne uba ya kausasa saboda yana ganin 'ya'yan almubazzarai ne, to wannan kuma wani abu daban. Idan darura ta jawo suka sayar ba don wacce manufar ba, babu wani laifin Allah ya isa a kansu. Shikenan, ba wani tambaya ko? To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.